Saboda takaita ruwa, Musulunci yana ladabtar da kai cikin abubuwan da ɗan adam yake amfani da su na wanda yake sawa a cikin cikinsa don ya rayu. Akwai abin da ya fi ruwa arha? Ha? To sai a nuna maka abin da ya fi komi arha ma ka takaita, saboda akwai maka za ka iya rayuwa kuma idan ka je abin da sai da kuɗi za a saya, za ka iya rayuwa da ɗan kaɗan. Duk iya abin da Allah ya baka za ka iya rayuwa, domin mafi arha ma gashi a wurin kowa, kuma ka maka kwara a jikinka, sai aka ce ka yi amfani da kaɗan. To sai ya nuna maka idan abin da ya fi shi tsada kuma fa, shi ma sai ka takaita iya buƙatar ka, sauran kuma ka ba wani. Ai ruwan da aka ce ka yi amfani da shi ba wai don kai zai kare ba ne. To abincin da zaka ci shi kuma in kai zai iya karewa ai. To shi kuma ka ci iya buƙatar ka, sauran ka ba wani. Ana fata an fahimta. Kowane abu a rayuwa ka riƙa tunawa da akwai waɗansu ma. Idan ruwa a cikin teku ne ma a Musulunci an ce ka takaita, kaga ba karewa zai yi ba. To ballantana abin da mutane yana iya kasa musu. Wannan yana daga cikin laduba na Musulunci da suke daƙiƙa jiddan, wanda lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke koyar da su ba sai ya ce musu ga dalili ba, amma a yanzu ne zaka gane amfanin. Kuna da labarin ƙasashe da yawa waɗanda yanzu ake tsananin ƙishin ruwa, babu ruwa kwata-kwata, wuri ko ina zama fako. Idan aka haƙa ta rijiya ba za a samu ba, ba kuma ruwan famfo, kuma ba a yi ruwan sama ba. Ya mutane za su rayu? Qul ara'aytum in asbaha ma'ukum ghauran faman ya'tikum bima'in ma'in. Kuna da labarin shekara 2 da suka wuce wani tsananin rashin ruwa da aka yi a India da Pakistan, wanda mutane suka riƙa mutuwa, ba ruwa a ko'ina, ga tsananin zafi ta yadda idan mutum ya zo kan kwalta ya taka da kafarsa sai ta nitse. Haka mutane da yawa suka riƙa mutuwa. Ga tsananin zafi yadda kana buƙatar ka sa ruwa a kanka ko ka sha ko ka kwara a kanka, to wanda za ka sha ma babu. Haka mutane suka riƙa mutuwa. Shi yasa Musulunci ya ce a takaita shi. Idan kai a nan akwai a isasshe a wurinka, ta yi wani shi kuma baya da shi. Wasu daga cinku sun gagga ɗan video clip na wani ƙauye a wata jiha a nan cikin jihohin arewacin Najeriya, wanda mutane suke ɗebo wani ruwa yanda kaga ruwan kwatami, haka suke rayuwa da shi, abinda suke ci kenan, haka za su sha. Ba na tsammani mutanen nan suna buƙatar da wannan ruwan kuma sai sun kawo gari sun sa su dama koko. Shi kawai ya ishe su ma ya zama maka kokon. Dama a dame yake, da shi suke rayuwa. To shi yasa ake koya maka ka yi amfani da ɗan kaɗan. Idan a wajen ibada da za a yi wa Allah aka ce ka yi kaɗan, to harkokin kai kanka kuma fa, kaga sai ya koya maka shi ma ka yi kaɗan min babu aula. Tunda Allah mai shi ma bai ce ka yi da yawa ba, ballantana kai da ba naka ba, naku ne za ku yi tarayya a kai.